أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai, barkanmu da sake dawowa cikin wannan littafi mai suna Hayya Ilal Arabiyya, littafin da muke koyon Larabci. A haɗuwanmu na baya mun tattauna darasi na biyu wadda aka yi wa take da jismul insan, wato sassan jikin ɗan adam. A wannan darasi mun koyi duk sunayen gaɓoɓin jikin ɗan adam. A yau kuma insha Allah za mu shiga darasi na uku, wato addarsu thalis. Wannan darasi zai yi mana bayani akan jinsin ɗan adam. Shine aka yi wa darasin suna da al'ajinas. Al'ajinas na farko, kamar yadda za ku ga an rubuta. Wato al'ajinas a wannan karan za mu tattauna jinsi na ɗan adam, amma ɓangaren maza. Su ma mata za a tattauna nasu a darasi na gaba, amma wannan karan za a tattauna na maza. Kamar yadda kuke gani a hoto, aka ce ɗiflun, wato jariri, waladun, yaro, rajulun, mutum namiji, shaikhun, tsoho. To idan kuka duba duka waɗannan ɓangaren jinsi ne na namiji. To a cikin ci gaba da karatu kuma malam ya ce al-istifham bi man hadha, wato neman sani da faɗin man hadha. Faɗin man hadha dole yana faɗawa ne akan jinsin ɗan adam namiji. To don haka ga misalai nan malam ya sake kawowa, yake cewa man hadha, wane ne wannan? Ka gani, wane ne wannan? Dole dai za ka fahimci cewa da namiji ake ishara zuwa ga. To sai aka ce hadha ɗiflun, wannan jariri ne. To a cikin amsawan ma da aka yi za ka gane cewa da namiji ake ishara zuwa ga, tunda aka ce hadha ɗiflun, wannan jariri ne. Sai misali na gaba malam ya ce man hadha, wane ne wannan? Hadha waladun, wannan yaro ne. Misali na gaba malam ya ce man hadha, wane ne wannan? Hadha rajulun, wannan mutum ne namiji. Sai misali na ƙarshe wadda malam ya kawo a cikin wannan littafi yake cewa man hadha, wane ne wannan? Hadha shaykhun, wannan tsoho ne. Wannan su ne iyakacin misalan da malam ya kawo, amma tun da karatu muke za mu ba da wasu misalai wadda shi malam bai kawo ba a nan. A cikin tambaya da za a iya yi zuwa ga ɗan adam namiji, idan aka ce man hadha, wane ne wannan? Hadha tilmizun, wannan yaro ne ɗan makaranta. Man hadha? Hadha muhandisun, wannan injiniya ne. Shi ma kalma ce da ke nuna namiji. Idan aka ce man hadha, wane ne wannan? Hadha ammun, wannan baffa ne. To a matsayinka na ɗalibi za ka ci gaba da sa waɗannan a cikin harkokinka na kullum. Misalan da ba a kawo ba ma kai za ka iya ƙirƙirar su a ɓangaren wato jinsin ɗan adam namiji. Idan ka ci gaba da sa su a cikin harkokin yau da gobe, za ka wayi gari wannan luga ɗin ya ma laushi a bakinka. Insha Allahu a haɗuwa na gaba za mu tattauna jinsi na mace. Da haka muka kawo ƙarshen darasinmu na yau. Sunana Muhammad Kabir, sai ku tare ni a darasi na gaba, wato darasi na huɗu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.